Masu kallon Tauraruwa TV, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa tare da ku ta cikin wani sabon shirin rahotanni na musamman, shirin da gidan talabijin na Tauraruwa ya saba ɗaukar nauyi muku a kowane mako.
A cikin shirin namu na wannan lokaci muna tafi da rahoton yadda aka gudanar da jana'izar tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari a jihar Kano da ke tarayyar ta Najeriya. An kammala taron bitar yini 4 wanda aka bayar da horo akan inganta aiki ga masu kawo rahoto na musamman akan ayyukan gwamnatin jihar Kano. Gidauniyar Els Empowerment Foundation ta gabatar da shirin gwajin lafiya ga jami'an 'yan sanda. Waɗannan da ma wasu rahotannin na nan tafi cikin shirin namu na wannan lokaci. Sunana Sa'adatu Salisu, za mu gabatar da shirin tare da
Kabiru Yusuf Garba. Amma kafin mu shiga cikin shirin, za ku dakace mu domin mu karɓi wannan saƙon, idan mun dawo sai mu ɗora.
Magana nake miki.
Da ya takure ta ya hana ta sakat.
Ni fa ba sakare ba ne da zan shirya na fita aiki, ke ma ki taɓa wannan kwalliyar na barki fita aiki.
Ba na son maimaita abin da ka sani. Ka yi ra'ayinka, ka ƙyale wani kuma ya ra'ayinsa da Allah.
Wace irin magana ce wannan da Allah kake?
Mijinki ya buɗe miki ƙofar shiga wuta, kullum kina yawo a tafa kamar wata makauniyar akuya.
Ga ƙofar shiga wuta na zaka buɗe?
Wannan kayan duk da kike zuwa ki baza a wajen nan, na gaya miki ba na so. Ki tattara kayan su ki fitar musu da shi.
Ka dubi girman Allah, kar ka zama sunan durƙushewa ta. Wannan ɗinkin ya karɓe ni, sannan kuma shine dalilin da ya ɗebe min kewa na rashin aiki da ka hana ni. Shigo-shigo ba zurfi ya min Amina, sai da na faɗa na gane ashe da zurfi.
Labarin Maimunatu zai riƙa zuwar muku a tashar Tauraruwa TV sha kallo a ranar Talata da misalin ƙarfe 9 na dare.
Kar hakkin yarinyar nan fa ya kama ka, ka san kai alƙawari kuma ta saba alƙawarin nan.
A tarayyar Najeriya har yanzu ana ci gaba da alhinin rasuwar tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari, wanda ya rasu a ranar Lahadin nan da ta gabata a wani asibiti da ke birnin London bayan doguwar jinyar da ya yi. Tun da fari bayan rasuwar tsohon shugaban, mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima shine ya jagoranci ayarin kwamiti daga fadar shugaban ƙasa zuwa birnin London domin rakiyar gawar Buhari zuwa Najeriya domin gudanar da jana'iza. Gawar marigayin ta samu tarba ta musamman daga shugaba Bola Ahmed Tinubu da hafsoshin tsaro na Najeriya da sauran mukarraban gwamnatin ta Najeriya. Tuni dai aka yi jana'izar tsohon shugaban Najeriya Janar Muhammadu Buhari a gidansa da ke Daura a jihar Katsinan tarayyar Najeriya. A nan muna addu'ar Allah Ubangiji ya ji kansa ya kuma baiwa iyalai da makusantansa haƙurin jure wannan rashi.
A ƙoƙarinsu na ci gaba da gudanar da ayyukan samar da ci gaba da kuma sada zumunci, kwamitin matasa na Tudun Murtala Facebook Connect ta ziyarci shugaban hukumar alhazai ta ƙasa NAHCON, Farfesa Abdullahi Sale Usman, da nufin taya shi murnar gagarumar nasarar da ya samu na kammaluwar aikin hajjin bana cikin aminci a matsayinsa na jagoran hukumar ta NAHCON, tare kuma da karrama shi da lambar yabo. Ƙungiyar ta Tudun Murtala Facebook Connect ta ziyarci shugaban ne ƙarƙashin jagorancin shugabanta Malam Aminu Idris, wanda shine ya bayyana makasudin ziyarar da kuma babban dalilin kafa wannan ƙungiya. Sai kuma ya bayyana manufofin ƙungiyar wanda suka kasance na samar da ci gaba a unguwar ta Tudun Murtala. A nasa ɓangaren, shugaban hukumar ta NAHCON, Farfesa Abdullahi Sale Usman, ya bayyana jin daɗinsa dangane da wannan ziyara, inda kuma ya yaba da manufofin wannan ƙungiya. Sa'an nan ya bayyana goyon bayansa tare da bayyana cewar a shirye yake ya bayar da gudunmawa 100% wajen samar da ci gaba mai ɗorewa. A ƙarshe Farfesa ya bayar da shawarwari nagartattu tare da ƙarawa ƙungiyar ƙwarin gwiwa duba da cewa matasa ne masu jini a jika. Unguwar Tudun Murtala tana nan a ƙaramar hukumar Nasarawan jihar Kano, tarayyar Najeriya.
A ci gaba da gudanar da ayyukan jin ƙai da kuma tallafin al'umma, gidauniyar Els Empowerment Foundation ƙarƙashin jagorancin Mrs. Adeshuwa Udo ta ziyarci hedkwatar hukumar 'yan sanda ta jihar Kano da ke Bompai, inda ta gabatar da shirin gwaje-gwajen kiwon lafiya da bayar da magani kyauta ga jami'an 'yan sanda.
Gwaje-gwajen da gidauniyar Els Empowerment Foundation ta gudanar ya haɗa da gwaji akan cutuka na siga wato diabetes da hawan jini da malaria da dai sauransu. Sun da fari gidauniyar ta Els Empowerment Foundation ta samu sahalewa da kuma haɗin gwiwar rundunar 'yan sandan ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin CP Ibrahim Adamu Bakori, wanda ya bayyana shirin na gwajin lafiya a matsayin abin ayaba da kuma babban al'amari wanda aka samar da shi akan gaba. Ga kuma jawabin coordinator ƙungiyar Els Empowerment Foundation na jihar Kano, Musa Sani Aliyu, wanda ya yi a madadin shugabar ƙungiyar dangane da makasudin wannan ziyara.
Wannan gidauniya tana da kyakkyawar alaƙa da hukumar 'yan sanda, kuma mun ga dacewa da kuma muhimmancin mu zo mu ba da gudunmawa musamman a harkar lafiya domin a duba 'yan sandanmu da suke fitowa suna kare rayukanmu da dukiyoyinmu. So wani lokacin aiki yana yawa, mutum ma bai san halin da yake ciki ba, musamman waɗannan ciwuka da suka fi damun al'umma kamar malaria da siga da sauransu. Manufar kenan.
Suleiman Aliyu Gusau shine ya yi jawabin gamsuwa dangane da ayyukan da ƙungiyar Els Empowerment Foundation take gabatarwa a madadin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano. Ga abin da yake cewa.
Mun zo wannan police clinic namu domin mu karɓi test da wata ƙungiya ta kawo muna mai suna Els Foundation, wanda sun taimaka mana, sun isko mu har gida, sun kawo muna gudunmuwa na magunguna da kuma awo da ake muna a duba kana da hawan jini, kana da shuga, kana da malaria. In an ga kana da su, su baka magani, in baka da su kuma su baka shawarwari abin da ya kamata domin kiyaye gaba. So muna godiya ga wannan ƙungiya a madadin Commissioner of Police, wanda yake na san shi ma zai samu lokaci in ya shigo zai yi kuma zai godiya da wannan abun alheri da suka kawo mana har gida. A gaskiya mafi yawancin mu ba mu da lokacin da za mu hita mu je asibitota domin mu gwada lafiyar mu. Tun safe in ka shigo kana ofis ƙarfe 8, ba za ka tashi ba har ƙarfe 5 ko 6, musamman wasu da suke ɓangaren da ya shafi ayyuka na musamman irin operation. So wannan dama da anka ba mu, mun gode, kuma Allah ya saka masa alheri, Allah ya ƙara ƙarfafa gwiwarsu domin su sake zuwa wani lokutan kuma domin taimaka mana da wasu ɓangaren na lafiya domin binciken lafiyar mu, mu kuma mu samu ƙwarin gwiwa mu tabbatar da mu yi aiki ma al'umma irin wanda ya kamata, tunda gwamnati ta kiyaye mana haƙoƙanmu, su kuma al'umma ƙungiyoyi sun taimaka mana da ɓangaren lafiya, domin kuma kaga abin da ya rage mana mu kuma mu saka ma al'umma da abin da ya kamata mu yi. Mun gode, assalamu alaikum.
Ga kuma bayanan ɗaya daga cikin waɗanda suka amfana da wannan gwaje-gwaje da ƙungiyar Els Empowerment Foundation ta gabatarwa 'yan sandan.
Ƙungiyar L ɗin nan ta kyauta ta mana abin arziki, ba abin da za mu ce mata sai godiya. An zo an mana tasa sai an mana gwaje-gwaje, ga magunguna ma sun ba mu, har da abin arzikinsu, har da abinci suka haɗa mutane. To godiya muke, Allah saka musu da alkhairi.
Kamar da yadda wakilinmu Mustapha Shehu ya rawaito mana, gidauniyar ta tanadi ƙwararrun likitoci domin gudanar da wannan aiki na gwajin lafiya ta yadda za a samu nasarar da ake buƙata.
An kammala taron bita na yini 4 wanda aka bayar da horo ga masu kawo rahoto na musamman a ma'aikatar gwamnatin jihar Kano game da ayyukan gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, wato SSR da kuma SR. Ma'aikatar yaɗa labarai ta jihar Kano ita ce ta shirya wannan bita ƙarƙashin jagorancin kwamishinanta Kwamarat Ibrahim Abdullahi Waiya.
Ga SSR ga SR nan yanzu a Kano, ƙwararru waɗanda babu abin da ba za su iya yi ba. Kuma ina farin cikin sanar da kai cewa zuwa yanzu ina da gamsuwar cewa SSR da SR sun samu horo daidai da wanda ya karanta aiki na koyon jarida, domin an fito musu da karatu tsagwaransa na abin da ake magana mass communication.
Shi ma a nasa ɓangaren sakataren gwamnatin jihar Kano ya yi ƙarin haske ga abin da yake cewa.
Ina yaba wa ma'aikatar yaɗa labarai da harkokin cikin gida bisa hangen nesa da jajircewa wajen shirya wannan taro. Zan yi amfani da wannan dama na sanar da ku cewa gwamnatinmu ta Kano ta gasganta cewa samun sahihan bayanai da ilimi na taimakawa matuƙa wajen ci gaban al'umma. Ina ƙarfafa muku halartar wannan taro da ku yi amfani da ilimin da kuka samu wajen Aikinku na yau da kullum.
An gudanar da wannan taro ne a Jami'ar Bayero da ke jihar Kano, tarayyar Najeriya, inda waɗanda aka shirya taron domin su suka karɓi shaidar kammala ɗaukar horo.
Ni ne kuma SSR na rural, wato mai ɗauko mai girma gwamna rahoto akan ma'aikatar raya karkara da birane. A gaskiya babu abin da za mu ce sai dai mu ce Ubangiji Allah ya saka mai girma gwamna alkhairi tare da kwamishinan mu. Ubangiji Allah ya ba su abin da suke nema. Mun gode ƙwarai da gaske. Gashi yau mun gama seminar, yau kwanan mu 4 kenan. Gashi ma an sa certificate ɗin mu, ƙwarai da gaske muna godiya. Wannan certificate ɗina ne, gashi na karɓa. Kuma na amfana sosai da sosai, na fahimci abubuwa da dama. Ba abin da za mu ce dai sai Allah ya saka da alkhairi. Abba go again.
Sunana Nabil Sunusu Kofar Mazugal, mai ba gwamna jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf rahoto a ma'aikatar mata, yara da masu buƙata ta musamman. Godiya ta musamman ga mai girma gwamna bisa wannan nauyi da ya ɗaura mana na wannan samina da muka yi ta ƙarin ilimin yadda za a yi mu kawo mai rahoto a ma'aikatanmu gabaki ɗaya. Tabbas babu abin da za mu ce da mai girma gwamna sai fatan addu'a. Allah ya saka mai da alkhairi. Ni a karin kaina na samu ilimi mai zurfi na wannan samina da muka yi ta kwana 4. Daga ƙarshe kuma ina godiya ga mai girma kwamishinan yaɗa labarai Honorable Ibrahim Abdullahi Waiya bisa jajircewa da ya yi.
Sunana Amir Abdullahi Kima, babban mai ɗauko gwamnan Kano rahoto a ma'aikatar shari'a ta jihar Kano, kuma shugaban masu ɗauko gwamnan Kano rahoto SSR da SR na jihar Kano. Alhamdulillah, yau rana ce ta farin ciki wadda muka shafe kwana 4 muna koyan darasi, ko in ce training, wanda mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya sahale ta ƙarƙashin ma'aikatar yaɗa labarai da harkokin cikin gida domin a ba mu ilimi akan rahoton da muke na ɗauko gwamna rahoto a ma'aikatu daban-daban. Kuma alhamdulillahi mun amfana da ilimin da aka koya mana na dabarun yadda za mu tallata gwamnati, ba za mu shiga iyaka ko a ci mutunci ba, da kuma fannoni na zamani ma na harkar social media.
Kamar dai yadda wakilinmu Abdulrahman Abdullahi Fage ya rawaito mana, ya ce taron an fara shi ne tun a farkon makon da ya gabata, inda aka yi yini 4. Sa'an nan taron ya samu halartar manyan baƙi da dama, musamman masu ruwa da tsaki a harkokin gwamnatin jihar Kano.
A ranar Asabar cikin makon da ya gabata ne makarantar Ma'aimas Comprehensive School ta gudanar da babban taronta na ƙarshen zangon karatu wanda aka shirya wa ɗalibai, wato End of Session Graduation and Prize Giving Day, ƙarƙashin jagorancin shugaban makarantar Malam Ibrahim Murtala Ibrahim. Akwai manyan baƙi da dama da suka halarci wannan gagarumin taro, da kuma iyayen ɗalibai maza da mata da sauran 'yan uwa da kuma abokan arziki, inda bisa jadawalin taron aka baiwa wasu daga cikin mahalarta damar gabatar da jawabai na jan hankali da kuma fatan alkhairi.
Wannan ba ƙaramin abin farin ciki ba ne, ba kuma ƙaramin al'amari ba ne da ya kamata a yaba wa wannan makaranta, gode mata saboda irin jajircewarsu wajen ba da ilimi, ilimi na addini da kuma na zamani, wato ilimin sana'a.
Ba don komai ba sai don mu taya 'ya'yanmu, 'ya'yan 'ya'yanmu, 'ya'yan ƙanninmu, 'ya'yan 'yan'uwanmu murna na wannan ilimi da suka samu, wanda a wannan duniyar ta yanzu ba inda mutum zai je ya je ƙololuwa mutukar bai haɗa da wannan ilimin ba. Kuma da ma can tun lokacin manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi mana nuni lokacin da ya ce wa Zaidu, ka je ka nemi ilimin ma'ana nasara, ka koyi yadda ake rubutu, yadda ake karantawa. Da ya je nemo wannan ilimin, da ya zo gaban manzon Allah, sai manzon Allah ya ce da shi, man Arafa lugatul qaumi faqad amina makarahu. Duk wanda ya iya yaren mutane ya aminta da makircin su, ba ta inda za a layance masa. Kaga yanzu wannan yaran da za mu ɗauke su mu kai su America, da za mu ɗauke su mu kai su Ingila, ba America ba zai layance masu ba, wanda yake a Ingila ba zai shige masu duhu ba.
Daga bisani aka karrama manyan baƙin da kuma wasu daga cikin iyayen yara bisa irin jajircewa da kuma gudunmuwar da suke baiwa makarantar ta Ma'aimas Comprehensive School. A ci gaba da gudanar da taron, hukumar makarantar ta Ma'aimas Comprehensive School Ta rabawa ɗaliban nata shaidar kammala karatu a matakai daban-daban, kama daga matakin crèche da primary har zuwa matakin secondary, inda a gefe guda aka karrama wasu daga cikin ɗalibai da kyautuka bisa ƙwazonsu a cikin gasar da aka gabatar a wurin wannan taro. Wakilanmu sun zanta da wasu daga cikin ɗaliban da aka gabatar da wannan taro domin su ga abin da suke cewa.
Sunana Hassan Usman Isaac daga Maimas Comprehensive School. Nan mun zo ne mu yi debate. Kuma na fara daga basic 4, zan je secondary insha Allah. Ina godiya da iyayena da malamaina saboda sun koya min ilimi.
Su ma iyayen yara da suka halarci wannan taro ba a bar su a baya ba wajen tofa albarkacin bakin su.
Ina ɗaya daga cikin iyaye na wannan makaranta Maimas Comprehensive School, wanda aka gabatar da yaye ɗalibai bila adadin daga cikinta, daga na kan na firamare zuwa kuma waɗanda suka gama firamare za su tafi secondary school. Gaskiya ina alfahari da wannan makaranta matuƙa gaya, saboda makaranta ce wacce take jajircewa akan bawa yara ilimi ingantacce, kuma malaman yaushe suna zama ready, ba sa ƙosawa akan duk wani abu idan ya tashi domin tallafawa yara wajen samun ingantaccen ilimi.
Sunana Ummu Salma Adam Muhammad. Ni ɗana ne ɗalibi a wannan makaranta ta Ma'aimas. Gaskiya ina farin ciki da wannan makaranta domin yaron ka zai yi ilimi, zai a faɗakar, abu dai da daɗi sosai. Ina godiya gaskiya, Allah saka da alkhairi, Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka da girma. Allah ya ƙara wa malaman hazaƙa da kwarjini haka sosai insha Allah. Yaro na alhamdulillah gashi ina alfahari da shi sosai. Yana mun in zai magana ma da turanci yake sosai, yana speaking mai kyau. Ni dai na ji daɗi.
A ƙarshe mun zanta da mai gayya mai aiki, wato shugaban makarantar ta Ma'aimas Comprehensive School, Ibrahim Murtala Ibrahim.
Sunana Ibrahim Murtala Ibrahim, kuma ni ne proprietor na wannan makaranta mai albarka. Da farko muna wa al'umma barka da zuwa wannan taro na yayi ɗalibai karo na farko. Wannan ɗalibai da muka yayi ɗalibai ne da suka fara tun daga nursery har suka kawo mataki na kammala ƙaramar junior secondary school, a inda muke farin ciki da iyaye da mahalarta wannan taro da iyayenmu, abokananmu, malamanmu da suka zo wannan waje. Muna matuƙar alfahari da zuwan dukkanin mutanen da suka zo suka ba mu gudunmawa kamar irin Tauraruwa TV da dukkanin sauran abokanan hulɗa da suka.
Tana cike da farin ciki da gani, to wani irin farin ciki misali za ka yi da kuma yanayin da abubuwan suka?
Gaskiya wannan farin ciki ne mara misaltuwa, a inda muke farin ciki muke murna. In ka kalli yaran da iyayen yaran zaka kowa yana cikin farin ciki da murna na ganin an taru an yi biki lafiya an kuma tashi lafiya. Sannan muna fatan in Allah ya yarda wanda za a yi shekara mai zuwa zai fi wannan da aka kyau sosai da sosai.
A wannan taro dai an gabatar da shirye-shirye da dama na bunƙasa ilimi da kuma nishaɗantarwa da kuma ɗabbaka al'adu ta hanyar kaɗe-kaɗe da kuma raye-raye.
To masu kallon mu, duka-duka da wannan rahoton muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci. Amma kafin mu sallama za mu karɓi wani saƙo.
Magana nake miki.
Da ya takure ta ya hana ta sakat.
Ni fa ba sakare ba ne da zan shirya na fita aiki ke ma ki taɓa wannan kwalliyar na barki fita aiki.
Ba na son maimaita abin da ka sani. Ka yi ra'ayinka ka ƙyale wani kuma ya ra'ayinsa da Allah.
Wace irin magana ce wannan da Allah kake?
Mijinki ya buɗe miki ƙofar shiga wuta, kullum kina yawo a tafa kamar wata makauniyar akuya.
Ga ƙofar shiga wuta na zaka buɗe?
Wannan kayan duk da kike zuwa ki baza a wajen nan, na gaya miki ba na so. Ki tattara kayan su ki fitar musu da shi.
Ka dubi girman Allah, kar ka zama silan durƙushewa ta. Wannan ɗinkin ya karɓe ni. Sannan kuma shine dalilin da ya ɗebe min kewa na rashin aiki da ka hana ni. Shigo-shigo ba zurfi ya min Amina, sai da na faɗa na gane ashe da zurfi.
Labarin Maimunatu zai riƙa zuwar muku a tashar Tauraruwa TV sha kallo a ranar Talata da misalin ƙarfe 9 na dare.
Kar hakkin yarinyar nan fa ya kama ka. Ka san kai alƙawari kuma ta saba alƙawarin nan.
To madalla, a A madadin gidan talabijin na Tauraruwa da ta saba ɗaukar nauyin kamuku shirin ƙarƙashin jagorancin shugaban gidan Alhaji Muhammadu Salisu, sai waɗanda suka ɗauki hoton ɗan Lititudin Murtala da kuma Imrana Salisu, da wanda ya tace hoton Kabiru Shehu. Sunana Kabiru Yusuf Garba da na shirye shirin kuma muka gabatar tare da
Sa'adatu Salisu nake ce masu kallo sai wani makon idan Allah ya kai mu. Ci gaba da kasancewa da shirin rahotanni na musamman a tashar Tauraruwa TV sha kallo.